To fa, assalamu alaikum. Labari da ɗumi-ɗumi shi za ku ji cewa ƙasar Nijar na shirin ciwo bashin sama da dala miliyan 40 na ƙasar Amerika. Wannan bashin za a ciyo shi ne daga hannun banki na ba da lamuni na bashi na duniya. A ɗaya ɓangaren kuma za mu ji cewa ƙasar Nijar ta karɓi 'yan gudun hijira baƙin haure daga ƙasar Algeria kimanin mutum 4,000. Kai jama'a, za mu dawo mu yi wannan bayanin. A ɗaya ɓangaren kuma za mu ji cewa minista mai magana da yawun shugaban ƙasa a Nijar ya fito a gidan talabijin na ƙasa Télé Sahel kenan, inda ya yi magana akan wannan cece-kuce da ake yi na batun cewa tsaida yaren Hausa da aka yi akan cewa shine langue nationale da Faransanci, da Hausa ma'ana yare na ƙasa. Za mu tattauna waɗannan abubuwa da dama da abubuwan da suka danganci wannan. Amma kafin mu fara wannan bayani shine kamar haka. Mai magana Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah, amanan Baba Cani. Vive le Niger, vive la CNSP, Allah ba Niger zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali. Sanarwa daga mutane waɗanda suke a cikin wannan ƙasa ta Libya. Mun samu raɗe-raɗin cewa akwai wasu mayaƙa na yankin garin Misrata waɗanda a lokacin da aka yi ɗan wannan yaƙi na kwana 2 da suka wuce sun koma garin su. To mun fara samun labarin cewa sun fara dawowa sakamakon akwai alamun wata ƙura da take son ta taso. Kwanan satin da ya gabata, wancan sati da ya gabata a ranar Juma'a, 'yan ƙasa sun fito a Mida Shuhada inda suka gudanar da zanga-zanga su ta cewa ba sa son wannan gwamnati ta Abdulhamid Dbeibah, akan dole sai sun tumɓuke shi. To an sake kuma yin wani gangami, ana shirin sati mai zuwa a ranar Juma'a a sake fitowa a yi wannan zanga-zanga ta musamman na ganin cewa sai an tumɓuke wannan gwamnati. Ƙarƙashin wannan ne muka samu labarai da dama na cewa wannan ƙasa sai dai abin da dai Allah ya da ita. Don haka duk waɗanda suke a cikin wannan ƙasa, ku kwana cikin shiri kuma ku zauna a inda kuke, ku kula sosai. A duk lokacin da kuka ga waɗannan motoci sun fara yawo a inda kuke, to ku yi ƙoƙari ku laɓe a cikin gidajenku. Allah ya kare mu da kariyar shi. Yawwa, masu kallon mu da sauraron mu, kar ku manta, idan a saman TikTok kake kallon wannan bidiyon ko kuma a saman WhatsApp da sauran application, to cikakken wannan bidiyon babu inda zaka same shi ba sai a saman YouTube mai suna Al-Amin Ali TV. A nan kaɗai zaka samu cikakken wannan bidiyon. Don haka ku garzaya a tasha na a YouTube, ku je ku nemi wannan bidiyon, ku saurare shi daga farko har ƙarshe, ku yi sharing, ku yi following, kuma ku yi comment da ra'ayinku. Za mu zo mu karanta mu san abin da kuke buƙata. Kar ku manta dai, a kowane lokaci mai magana Al'amin Ali, ɗan talaka ikon Allah. Bayani na farko da za mu farawa shine batun bashin da ƙasar Nijar za ta ciyowa. Mun samu wannan rahoto ne daga DW Hausa, sun rawaito wannan labarin cewa ƙasar Nijar na shirin ƙoƙarin ciwo wannan bashin ba don komai ba don ta magance wasu matsatsalu da take fama da su a cikin ƙasa. Inda wasu da dama sun fara fitowa suna magana ana cewa ana labusanni ina Nijar ina zuwa cin bashi. Kar ku manta jama'a, duk arzikin da kake da shi, duk ƙarfin da kake da shi, to ba za ka kasa zuwa ka nemi bashi ba domin ka ƙara tallafawa kanka don kai wasu buƙatu. Ga misali, idan ka je a cikin Google kai research, za ka iya ka tambaya a duk duniya wace ƙasa ce tafi kowace ƙasa cin bashi a duniya, za a rubuta maka ƙasar Amerika ce. Ƙasar Amerika a yau ta fi kowace ƙasa a duniya cin bashi, kuma ita ce ake taƙamar cewa ta fi kowace ƙasa ƙarfi da kuɗi da wane ne da wane ne da sauransu. Bambancin su guda ne, su suna iya buga kuɗi, mu kuma da ba ma iya buga kuɗi. Inda bambancin yake kenan. Idan ka sake shiga kuma a cikin Google ma, za ka iya ka dibi jerin sunaye na ƙasashe a duniya gaba ɗaya waɗanda ake bin su bashi da kuma nawa nawa ake bin su. Ga sanan zaka gani rubuce tun daga ƙasar America har tarayyar Turai da dai sauransu har zuwa ƙasa inda zaka je ka tarar da Niger da ƙasar Burkina Faso suna dambale wuri guda, bashin da ake bin su kusan iri guda ne, suna dangantaka da juna. Da haka wannan abun ba abun mamaki ba ne ba dan Niger ta je ta ciyo bashi, amma abin da muke kira da shi, a san wani irin bashin za a ci, idan za a ci wani amfani ne zai ma ƙasa, wani amfani ne zai ma 'yan ƙasa, ba a je a ciyo bashi ba irin na 'yan siyasa. Wannan kenan. Idan mun ka shiga ɓangaren abin da ya shafi 'yan gudun hijira da aka ɗauko kimanin mutum 4,000 aka kawo su Nijar. Shin wai waɗannan abubuwa da suke faruwa a ƙasar Alger menene yake jawo su? Na farko, abin da zan iya ba da a ra'ayin kaina a kuma fahimta ta ba tare da cin fuska ba ko kuma nuna kyara ko kuma kyama ga wani ko kuma wata ƙasa. Na farko, abin da ya kamata duk wani ɗan Afirka ya sani ya ƙara sani, waɗannan Larabawa da kake gani suna kewaye da mu da sunan cewa su ma ƙasa ce cikin Afirka. Ƙasa ce cikin Afirka, kama daga Libya, Alger, Maroc ne, Mauritania ne da sauransu. Duk waɗannan jajayen Larabawa nan da kuke gani suke kewaye da mu, suna kallon mu ne mu fa ba mutane ba ne ba, mu fa bayi ne, ko a bayin ma mu fa bayi ne. Na farko kenan. Sannan kuma abu na biyu, Akwai gazawar shugabanni da muke da su. Gaza, idan na ce gazawa, ma'ana akwai alamu na zalunci na waɗanda ake ba. Akwai shugaban ƙasa, akwai mai biyan shugaban ƙasa, akwai mai biyan mai biyan shugaban ƙasa. To daga cikin irin waɗannan wuri ne ake samun matsaltsalun da 'yan ƙasa suke yin gudun hijira, muna fita mu je wasu ƙasashe domin neman ayyuka. Yau za mu gani, mu ɗauki misali da ƙasar Nijar. A ƙasar Nijar yau, tun kimanin shekarun da aka ba Nijar incin kanta na cewa an bata incin kai, ana yin kamfanoni, ana yin ayyuka, abubuwa daban-daban, amma har yanzu ba za ka samu tsayayyen ɗan Nijar ba wanda za a cewa gashi shine yake gudanar da wani kamfani ko kuma shine yake gudanar da wata masana'anta ta wani abu. Babu, sai dai ɗan ƙasar waje ne ake ɗaukowa. Sakamakon haka muna da 'yan ƙasa 'yan Nijar waɗanda sun yi karatun, suna da ilimin, ɓangaren likitanci ne, ɓangaren makaniki ne, ɓangaren kaza ne, ɓangaren kaza, amma sun kasa zama a cikin wannan ƙasa ta Nijar su gudanar da wannan ayyukan, sai sun yi gudun hijira sun je a wasu ƙasashe. Ga misali da mu, ga misali da 'yan Libya. Yau a cikin ƙasar Libya, a haliyan da nake muku magana yau, na bi a wata masana'anta inda wani ɗan Nijar ne yake gudanar da wannan masana'anta gaba ɗaya, babu abin da ake bugawa in ba leda ba. Amma mu da shi ma da muna tattauna muna fira, sai da ya min irin wannan bayanin: Nijar muna da matsalar kaza, muna da matsalar kaza. Yau zaka ga ɗan Nijar gashi ya iya aiki na kaza, amma ya je a cikin ƙasan ba za a ɗauki wannan aikin a bashi ba, sai dai a zo ana karanta ma wasu karatu na dabirta diplom, waye koya ma aiki, ina ka fito, ina zaka, waye mutu, waye taso, ka ba mutum aiki ka ga yadda ake yi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu daraja, masu albarka. Wannan ina so in nuna muku wani abu ne, muhimmancin ɗan Nijar. Shi Allah ya ba shi kai, Allah ya yi masa baiwa. Duk makinar da aka kawo duniya ga anan ƙasar Libya aka zo aka fara aiki da ita, in dai an ka kai ɗan Nijar cikin, to sai an waye gari ya iya wannan aiki. Ku kalle su, ba mai takarda, wani ko rubutawa bai iya ba. Amma bayan Allah ga sunan su, wannan dakalin tsakiyar titi ne. Makina ce wadda ka yin shi en direct, a zuba mata siminti kai tsaye ta yi shi. Kai tsaye ne ake zuba, en direct ne ake yin shi. Kuma 'yan Nijar ne suke wannan aikin. Mon général, duk kayan aikin da ka siyo duniya in ka kawo su Nijar, in ka to Libya, an zo Libya sai an samu matashin da ya san wannan makina. Ana ba shi ita zai buga maka aiki, ba sai an jira masu diplôme makaryatan banza ba. Saboda nan pratique ce ke aiki, ba écrit ba ce ke aiki, pratique ne. A koya za a koyar maka. Balarabe ko miliyan 100 ya siyo makina, buƙatar shi a kawo masa Nijeri, dan Nijar shi koya mai aikin ya iya kawai, buƙatar shi ta biya, zai tafi shi ta shiga sha'anin gaban shi. Ya san hankalin shi ya kwanta, ba ya da matsala komai. Ɗan Nijar kenan.
Amma waɗannan matsaltsalun da dai ire-iren su su ne yasa muke baya a kowane lokaci, mun kasa zama a cikin ƙasa, da kuma ɓata gurbi a cikin mu. Akwai mutane da dama sun haifa ɗiyan sun kasa riƙe su, sun bar ɗiyansu suna barace-barace, sace-sace da sauransu. Akwai sakaci sosai na shugabanni da muke da su, dan shugaba shi kamar uba ne a cikin ƙasa. Idan shugaba ka gyara ƙasa, to shugaba dole ne a maka biyayya, kuma 'yan ƙasan ka za su samu. Idan muka duba mu yi la'akari da sauran ƙasashen su, me yasa waɗannan ƙasashen da muke zuwa su ba sa zuwa a inda muke cirani? Saboda mi? Shugabannin su sun gyara musu ƙasar su, sun saita musu hanyoyi. Ɗan ƙasar shine zai yi amfani da ƙasar tashi. Yau mun sha gani ko a cikin wannan ƙasa da muke a cikin ta, ta Libya, yau idan ka zo za ka ga bisa ta cikin ƙasa watani sunanta daban ma, sunan da ake sa mata 'yar ƙasa watani ce, tsada gare ta, ta 'yan ƙasan ce. Abubuwa da dama waɗanda in dai 'yan ƙasan ne suke yin shi ya fi muhimmanci fiye da na barra. Me yasa mu ba za mu ɗauka namu abu ba, mu girmama shi, mu muhimmantar da shi? Sai kuma bayani na ƙarshe, ɓangaren abin da ya shafi wannan minista mai magana da yawun shugaban ƙasa na Nijar. Ya zo a gidan talabijin na ƙasa inda ya fira da shi da Bizo Abubakar, idan ban manta ba, a jiya a cikin wannan talabijin na ƙasa na Nijar, inda ya fito ya magana game da wannan cece kuce da yake yawo a saman social media, a cikin gida, a jaridu, a gurfuka da dai sauransu, inda ya fito ya bashin baki, ya yi bayani dalla-dalla, bayan da tuni 'yan uwanmu waɗanda suke a saman social media sun fito da sun yi irin wannan bayani. Amma duk da haka aka sake aka turo shugaba mai magana da yawun shugaban ƙasa na Nijar ya fito ya ƙara wayan ma 'yan ƙasa da hankali game da wannan al'amari. Duk wanda bai ga wannan tattaunawa ba, za ka iya shiga a cikin YouTube, a cikin Facebook ne, ka rubuta Télé Sahel ko sauran tashoshi na 'yan Nijar da suke yaɗa waɗannan labarai, za ka ga wannan bayanin daki-daki, ka bi shi dalla-dalla domin ka san abin da yake faruwa. Yau jama'a, ɗaukar yaren Hausa da aka yi na matsayin cewa shine zai zama wa shine yare na ƙasa a Nijar ba matsala ba ne ba. Ba hakan yana nufin cewa yaren Hausa ya nuna cewa Hausawa sun fi Fulani ba a Nijar. Yaren Hausa ba yana nuna cewa ba Hausawa sun fi Buzaye a Nijar ba. Yaren Hausa ba yana nuna cewa Hausawa sun fi kowace ƙabila a cikin ƙasa ba na Nijar. A'a, wannan abu ne na haɗa kai na 'yan ƙasa. Hujja ta biyu, yau idan ka je a cikin Nijar, mun sani cewa duk wanda zaka gani ka ce mai kai ya ne kana lafiya, zai maido maka da yaren Hausa ya maka reply. Saɓanin sauran yarurruka na cikin ƙasar Nijar. Ba kuma wai hakan yana nufin cewa waɗancan yarurruka ba a yin su ba ne ba, ko kuma ba su da fa'ida a cikin Nijar ko kuma kaza. A'a, an fi amfani da yaren Hausa a cikin ƙasar Nijar saboda mutanen da suke magana da Hausa sun fi yawa a cikin Nijar, kuma kusan kowa yana jin wannan yare na Hausa a cikin ƙasar Nijar. Yau ba zai yi ba a ɗauko rubutu, ko da a ce za ka rubuta buzanci da saman takarda, zai baka wahala. Ka ce za ka rubuta wani yare na zabarmanci, zai baka wahala. Ka ce za ka rubuta wani yare na gurmanci, na fulatanci, zai ba da wahala sosai. Kuma ko da a ce za a sa shi a cikin makaranta domin a koya mutane, zai matuƙar ba mutane wahala. Saɓanin yaren Hausa, yare ne wanda kusan mutanen al'umma na cikin ƙasar Nijar sama da rabin mutane sun iya wannan yare. Idan muka ce mu zo mu ɗauki dalilan da ya sa aka ɗauki yaren Hausa a cikin ƙasar Nijar, na farko akwai dalilin yawa, akwai dalili na sauƙi. Yau kowa ya sani, duk wani ɗan Nijar ya san cewa mafi yawancin mutane, ba ma wai Hausa ba, masu aiki, masu magana da yaren Hausa a cikin ƙasar Nijar sun fi yawa saɓanin wani yare. Ba hakan yana nufin cewa waɗancan yarurruka ba su da daraja ba ko ba su da muhimmanci. A'a, suna da darajar su kuma suna da nasu muhimmanci. Amma an fi yawan yin magana da yaren Hausa a cikin ƙasar Nijar. Idan muka ɗauka a cikin yankuna wasu ƙasashe, misali irin ƙasashen Larabawa da muke, bari in yi misali da ƙasar Libya. Yau a Libya da na yi magana da Balarabe, in ya tambaye ni ni ɗan Nijar na, tambaya na farko zai ce mini inta Hausa? In na ce mai eh, sai ce kana lafiya. Ku duba, wannan Hausa ta ƙetara ba a cikin Nijar ba, a cikin ƙasashe na duniya da dama. Sannan bugu da ƙari, akwai manya-manyan ƙasashe na duniya irin su America, irin su wane ne, sun buɗe gidajen radiyo, sun buɗe gidajen talabijin, waɗanda su yaren Hausa ba yaren su ba ne ba, ba su ma iya shi ba, amma sun buɗa ba don komai ba, a ringa ba da labari na ƙasashen su da abin da ya danganci haka da yare na Hausa. Me yasa ba a ɗauki sauran yarurruka na sauran ƙasashe ba, a ɗauki Fulatanci ko Buzanci ko Zabarmanci ko Gurmanci ko Tubanci ko sauran, ba a ɗauka ba sai Hausa? Saboda ni Hausawa suna da yawa. Ba hakan yana nufin cewa a'a, Hausawa suna gaba da kowa ba. A'a, daraja daraja ce, kowa da muhimmancin shi, kuma kowa ɗan kowa na, kuma kowa ɗan ƙasar shi ne. Amma me yaren da aka fi yawa da shi. Sannan bugu da ƙari, abin da ya kamata 'yan Nijar su ƙara ganewa, yau ɗan Nijar ya kamata ka ɗaga hannu ka ji daɗi, ka jinjina ma waɗannan gwamnati, saboda yau ƙasar ka ce Nijar ta zama cibiya ta Hausa ta duk duniya gaba ɗaya. Har da ƙasar Najeriya kusan tana da Hausa da suka fi yawan al'ummar Nijar yawa, amma ba ta ɗauki yaren Hausa ta sa shi a langue nationale ɗinta ba. Amma yau sai Nijar ta ɗauka ta sa langue nationale. Wannan kaɗai ya kamata ya zama muna abin alfahari da cewa ƙasarmu a duk duniya ta zama cibiya ce ta Hausa, saboda an ɗauki yaren Hausa an sa shi langue nationale na ƙasa. Bature idan zaka koya ka koya, idan ba za ka koya ba sai dai ka ga muna yi, saboda yare ne, kai ma ka je ka koya, mu ma naka muka koya. Sama da shekara 63 muna yaren Turanci na Faransanci. Meye alaƙar mu da shi? Ba mu da alaƙa. Yau idan muka yi misali da sauran ƙasashe na duniya, bar ganin cewa ƙasar Faransa, bar ganin ƙasar America, bar ganin ƙasar wacece, ƙasar wacece, ƙasar wacece, suna da yarurruka da dama a cikin ƙasarsu, amma sai a zo a yi zaɓe a duba a ga wani yare ne aka fi amfani da shi, wani yare ne mutane suka fi yawa da shi, wani yare ne ya fi sauƙin koya ko da a cikin makaranta, sai a ɗauki wannan yaren a sa. Me yasa mu sama da shekara 60 ana Faransanci a cikin ƙasar Nijar, babu wani ɗan Nijar da ya fito ya ƙalubalanci wannan abu? Yare ne ba na kakin mu ba, na iyayenmu ba, ba na danginmu ba, na ƴan uwanmu ba, mu da alaƙa da ma masu yaren, illa kashe muna kakin ne da iyaye da suka yi. Muka zo aka ƙaƙaba mu da shi sama da shekara 63, har yanzu ana yin Faransanci a cikin ƙasar Nijar, ana yin shi a cikin boko. Mutane 'yan Nijar ba su zo suka ƙalubalanci wannan takarda ba ta yaren Faransanci, sai yanzu da aka ɗauki wani yare daga cikin yarurruka na ƙasar Nijar aka sa, za a zo wa ƙalubalanta. Kenan 'yan ƙasa 'yan Nijar ya kamata mu dawo da hankalinmu, mu gane da cewa wannan al'amari da fa Turawa suke zugo mu, suke son dole iya dole sai sun kawo mana fitina a tsakaninmu don mu yaƙi juna don wasu abubuwa. Mu gane cewa waɗannan Turawan fa ba sa son mu, kuma ba sa taɓa son mu, ba za su ƙaunace mu ba, sai dai su ringa izo mu suna abubuwan da za su yi. Vive le Niger, vive la CNSP, vive l'Alliance des États du Sahel. Masu kallon mu da sauraron mu, duka duka dai a.
A nan ne muka zo ƙarshen wannan labarin namu. Kar ku manta dai ku yi comment, ku yi sharing, ku yi following, ku ci gaba da subscribe a wannan tashar tamu ta Al'amin Ali TV. Mai kallon mu da sauraron mu, kar ku manta, a kowane lokaci idan da kwai wani labarin, a nan za mu zo mu dake muku shi, ku ji shi ɗaya bayan ɗaya. Vive la Niger!